أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Litinin 27 ga watan Ramadan shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 16 ga watan Maris shekara 2026 shekara ta miladiya. To wato an rawaito daga manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa sayati ala ummati zaman, wani zai zo akan al'ummata, taksuru fihi alqura wa yaqillu alfuqaha wa yuqbadu alilm wa yakthuru alharj. Qalu wa mal harj? Qala ya rasul Allah, qala alqatlu bainakum. Yace wani zamani zai zo a cikin al'ummar shi wanda makaranta Qur'ani za su yi yawa amma fuqaha za su yi kaɗan, sannan za a ɗauke ilimi kuma harj zai yawa. Aka ce mishi me harj? Ya ce kisa tsakaninku. Duk wanda ke kula da al'amarin musulmi a wannan zamani zai ga wannan hadisi ya haƙaƙa, domin ko rikici tsakanin musulmi ta ko'ina, tun za ka fara Pakistan da Afghanistan, wani lokaci Pakistan da Iran, wani lokaci a Syria, Libya, Sudan, Somali, mu ma na Najeriya ba mu ba. To Allah ke gaya mana ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ba wani abu na musiba da zai shafe ku sai ya kasance abin da hannunku ne ya aikata, kuma Allah na gafarta abubuwa da yawa. Saboda haka muna roƙon Allah ya ɗauke mana duka wannan bala'i da sauka a cikin ƙasashen musulmi. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya shirya muna da shugabanni, kuma Allah ya haɗa kanmu akan siratal mustaqim. To cikin abubuwan da manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce zai kaɗan shine ilimin fiqhu. A shi yasa muke ɗaukan 'yan mintuna kaɗan muna karanta wannan abubuwa na fiqhu a cikin littafin al-Ashmawiyya. Yanzu muna babi da yake magana kan fara'idus salati wa sunanuha wa fada'iluha wa makruhatiha, abubuwan da yake farilla da kuma sunnoni da mustahabbi da kuma abin da aka kyamace shi a cikin sallah. To mun tsaya jiya akan wal qunut. Qunut yana cikin mustahabbi, kuma an ce ya kasance a asirce. Shi wannan qunut, Malik a cikin Mudawwana, qala Ibn Wahab, Ibn Wahab ya ce an Muawiyah ibn Salih an Abdul Qahir, Abdul Qahir an Khalid ibn Abi Amran qala Khalid ibn Amran ya ce bayna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u ala Mudar. Lokacin da manzo Allah yake kunuti yana yin addu'a akan kabilar Mudar na Larabawa, iz ja'ahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya zo mishi, fa auma ilaihi an uskut fasakat. Yana cikin wannan addu'a na la'anan Mudar wanda suka yaƙe shi na Larabawa, sai Jibril ya bayyana ga annabi ya mai ishara cewa ya yi shiru, fasakata, sai manzo Allah ya yi shiru. Faqal ya Muhammad, ya kai manzo, inna Allah lam yab'athka sabbaban wala la'anan. Allah bai aiko ka ba ka zama kana mai zagi, mai yawan zagi, wala la'anan ko mai yawan la'ana. Inna ma ba'athaka rahmatan, Allah ya aiko ka rahma ne, walam yab'athaka azaban, ko bai aiko ka ka zama azaba ga mutane ba. Sai ya karanta mishi laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Laysa laka min al-amri, al'amarin ba a hannunka yake ba kai manzo, wani abu, aw yatuba alaihim, ko Allah ya musu ya karɓi tubar su, aw yu'adhibuhum, ko Allah ya azabta su, fa innahum zalimun, to lalle sun kasance azzalimai. To qala thumma 'allamahu hadha al-qunut.
Da ya ce ya hana shi la'anan kafurai a cikin sallah a kunuti, sai koya mishi wannan addu'a al-qunut. To yau ita ce za mu ji lafazin wanda ya iya ta, sai a bashi abin buɗe baki. Ya iya ko? To.
اللهم إنا نستعين. السلام عليكم.
Wa alaikum salam.
اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك. الله نشكرك ولا نكفرك.
Wahid. Na'am. Lafiya lau.
اللهم إياك نعبد.
Ka tsallake, ka tsallake.
نشكرك ولا نكفرك.
Wa
ولك ونخلع لك.
Ina jin ka. Eh, to zan tura maka yanzu.
Wa natruku.
To zan tura maka.
Wa nakhla'u.
ونترك من يكفرك.
Muna wajen tafsiri.
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد.
Wa nasjudu, aha.
ونسجد.
Wa ilayka.
ونسجد إليك. وإليك نسعى.
Wa nahfidu. Wa ilayka nas'a wa nahfidu, aha. Ka kusan karewa, saura kaɗan.
وإليك نسعى
Wa nahfidu.
ونحفد.
Wa aha. Narju.
ونرجو رحمتك.
Rahmataka.
ونخاف عذابك، إن عذابك
Aljid.
بالكافرين ملحق.
Mulhiq. Kai yaro, ka kai da kai da to dama gaskiya wanda ya rage, in wani zai iya kuma sai a bashi wani wanda iya kuma na biyu. A ita dai ba komai. Wa ya iya? Ba shi, ba shi, ba mu da lokaci. Oh, zai ba ɗan agaji ta ba ka wani.
السلام عليكم.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخنع لك ونخنع ونترك من يكفرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونعفل نرجو رحمتك ونكفر ونخاف عذابك بالجد، إن عذابك للكافرين بالحق.
Mulhiq.
ملحق.
Kai ma dai ka ɗan ƙara duba, amma kai ƙoƙari, kai ƙoƙari. To wannan qunut a lokacin sallan safiya ake yi bayan an ƙara karatun sura. Za a yi shi a asirce, mutum na tsaye, amma in mutum ya manta ya taso daga ruku'i, to zai iya sake, zai iya yin wannan qunut. Me ma'anar wannan qunut? Maimakon la'anan kafurai, Allah ya gaya wa annabi, ko mala'ika Jibrin cewa annabi ya shiru ya bar la'anan kafurai. To amma ga kunutin da aka baka maimakon la'anan kafurai, ka ce: Allahumma inna nasta'inuk, ya Allah muna neman taimakonka, wa nastaghfiruka, kuma muna neman gafararka, wa nu'minu bika, kuma muna imani da kai, wa natawakkal alayka, muna dogara a kanka, wa nuthni alayka alkhaira kullahu, sannan kuma muna yabon alheri a kanka dukkan shi, duka alheri. Nashkuruka wala nakfuruka, muna gode maka kuma ba za mu kafirta ba, ba za mu kafirce daga gare ka ba. Wa nakhna'u laka, kuma muna kankan da kanmu gare ka. Wa nakhla, kuma muna cire kafirci daga wuyanmu. Wa natruku man yakfuruka, kuma muna barin wanda ya kafirta da kai. Allahumma iyyaka na'budu, ya Allah kai muke bautawa kai kadai.
Walaka nusalli, kuma zuwa gare ka kaɗai muke sallah, wa nasjudu, muke sujada, wa ilayka nas'a wa nahfidu, kuma gare ka ne muke sa'ayi, wato muke aiki, wa nahfidu, kuma muke gaggawan yin aiki. Nahfidu yani isra' fil amal, muke gaggawan yin aiki. Narju rahmatak, ya Allah, muna fatan rahmaka, wa nakhafu azabaka, kuma muna tsoron azabarka. Inna azabaka aljid, lalle azabaka ta gaske, bil kafirina, ga kafirai, mulhiq, mai saduwa ne. Maimakon la'anar kafirai, shi yasa aka hana wannan qunut. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an hana shi wannan. Malik ya rawaito shi a cikin Mudawwana. Saboda haka mutane su daina yin wannan da suka gan shi sabo. To alhamdulillah, wannan sura tana koyar da cewa Allah na da sha'air. Sha'air shine ayyuka da ibada wanda ake mishi, wanda yake ya kamata musulmi ya kula da su kuma ya ba su muhimmanci, kuma kada ya sakaci da su. Yanzu mun zo inda Allah ke cewa lalle inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah na karewa, yana ma, wato yana kare mu, yana ma mumunai wato fada, yana kore wayanda suke nufin su da sharri. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah bai son mai yawan ha'inci, mai yawan kafirci. To yau mu za mu tashi akan udhina lil ladina yuqatalun. Lalle Allah ya yi izini ga wayanda ake yaƙi, ba wai wanda suke yaƙi, wanda ake yaƙi, ai almu'minina, wato mu'minai, an yuqatilu alladhina yuqatilunahum, cewa ku je ku yaƙi duk mai yaƙin ku, minal kufar, daga kafirai, wa yukhatibuhum bima yafhamun, kuma ku musu magana da abin da su za su fahimta. Wa hadha awwalu amri bil jihad, wannan ne umarni na farko da ya zuwa mu'minai cewa su jihadi. Bi annahum, to me sababin Allah ya ba su izini? Bi annahum zulimu, domin ku an zalunce su, bi zulmi kafirin iyyahum, domin ku kafirai sun zalunci musulmi. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma Allah mai taimakon su, laqadir, yana shi mai ƙarfin haka ne ko mai ikon yin haka ne. Ai wa'adahum bin nasr, wato Allah ya wannan wa'adin da Allah ya musu cewa za su ci nasara, ala tariqir ramz, wato yayi shi ne ta hanyar ishara, wato lurarwa. Allazina ukhriju.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله، ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا، ولينصرن الله من ينصره، إن الله لقوي عزيز.
To Allah ya ce mummune na ba ku izini ku yaƙi wanda suka zalunce ku, wanda suka zalunce ku daga kafirai. To ya ce humul ladina ukhriju min diyarihim bighairi haqq. Su waye wai musulman da Allah ya ba su izini wanda aka fitar da su daga gidajensu bighairi haqqin, ai ba tare da wani haƙƙi fil ikhraj na fitar da su ba. Ma ukhriju, ba a fitar da su ba, illa an yaqulu, ba a fitar da su ikhraj, aka fitar da shi daga gidan shi, to an fitar da shi da zalunci. Walaula dafa Allahi nasa ba'dahum bi ba'd, da Allah bai tunkuɗe wayansu mutane da wayansu wani sashi, badal ba'd minan nas ay kuffar, wato da Allah bai tunkuɗe masu imani, wa bai tunkuɗe kafirai da masu imani, bi ba'd da wani, ay bil mu'minin, ay laula daf'u Allahi ala shirki bil mu'minin, da Allah ya kasance bai tunkuɗe mutanen shirki da mumunai, bil izni lahum fi jihad, da ya ba su izini su yi jihadi, da stawla ahlul shirki ala ahlil adyan, da masu shirki sun game da duka, sun ƙwace wako sun samu ƙarfi akan mutane masu addini. Wa aqalu mawadi'a ibadat, kuma dukkan su wuraren da ake wa Allah ibada duk su lalata su. Almu'minina minhum, ko ibadat almu'minina minhum, wa huwa qawluhu ta'ala lahuddimat bitashdid litakthir, da an ɓaɓɓata, ba wai a ɓata su da yawa, za su taɓa ɓata. Wa qura bi takhfif lahudimat as-sawami' Wato Allah ya ce da ba dan wani sashen mutane na tunkuɗe wasu sashe ba, to da an ɓata gidajen da ake yi ma Allah ibada. La huddimat sawami'u, as-sawami' lirruhban, su ne monastery inda mutanen Yahudu ko Nasara suke shiga suna ibada, monastery. Wa biya kana'is, haka nan kuma da an ɓaɓɓata coci-coci na majami'u na Nasara. Wa salawat, salawat kana'is yahud, su ne wuraren bautawa na Yahudu. Asluhu bil Ibraniya, shi salawat innan kalma ce ta Ibraniya. Asluhu sufa, ai al musalla, wai wurin sallah. Wa masajid, haka nan da an rusa masallatai lil muslimina, na musulmai. Wayannan wuraren duka yuzkaru fiha, ana ambaton Allah a cikin su, ay al mawa'id al madhkura, ay fil masajid khasatan, ism Allah kathiran, domin wuraren nan duk ana ambaton Allah. Wa tanqati al ibadat bi kharabiha, kuma ibadar da ake wa Allah in an rusa wayannan masallatai za su yanke. Kuma Allah ya yi alkawari, wala yansuranna Allahu man yansuru, Allah ya ce zai taimaka wa wanda ke taimakon shi, ay yansuru dinahu, ke taimaka wa addinin shi. Inna Allah laqawiyyun ala khalqihi, domin Allah yana da ƙarfi akan halittar shi, azizun mani', wato mabuwayi mai kangewa, fi sultanihi wa qudratihi, da ƙarfin shi. Saboda haka masu rusa masallatai ko masu hana a yi sallah a ciki, to Allah ya ba musulmi izini su yi yaƙi. Yau ɗinan da muke muku magana, kwana 17 Masjidil Aqsa an kulle shi, an hana musulmi sallah cikin shi. Shi kaɗai ya isa musulmi hujja da izini min rabbil alamin su tsaya su ga cewa wayannan Yahuda da suke yi mana ta'addi ba a bar su sun tafi haka nan ba, bayan kashe mutane da suka yi. Wannan izini ne daga Allah rabbul alamin. To amma ba iya jihadi illa bil imam. Dole sai an samu cikin sharuɗin jihadi al-imam. An rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira, muttafaqun alaihi, qala: innamal imamu junna, innamal imamu junna. Limami fa shine garkuwa. Kun san mutum ba zai shiga yaƙi da ake halbi da mashi da kibiya da wannan babu garkuwa ba, ko? To wanda ya shiga jihadi babu imam, kamar ya shiga jihadi ne ba abun kare shi. Yuqatalu min wara'ihi, ana jihadi, ana yaƙi ne bayan shugaba. Wa yuttaqa bihi, kuma ana karewa daga bayan shi. Wa in amara bi taqwallah, in yayi umarni da aji tsoron Allah azza wa jalla, wa adal, kuma ya adalci, kana lahu bi zalika ajr, to yana da lada. Wa in ya'mur bi ghairihi, in kuma yayi umarni da wani abu ba haka ba, kana alaihi minhu, yana da laifin abin da yi umarni da shi na zunubi. Saboda haka sharuɗan yaƙi jihadi shine al-imam, shugaba. Sannan na biyu, az-zulm wal i'tida, sai an zalunci musulmi sai suke yaƙi. Musulmi haka kawai bai faɗa ma wanda ba musulmi ba, sai an zalunce shi. Na uku, sai wanda suke kangewa a kai addinin Allah, kangewa a kai addinin Allah zuwa wanda ya kamata. To shi ma Allah ya yarda wannan abun nan da ke kangewa. Shi yasa Allah ya ce: wa qatilu a'immatal kufur innahum la aymana lahum. Masu kange mutane a yi musu wa'azi, su ne ake yaƙi. Wayannan halaye guda uku. To kun ga tunda yanzu ƙasar musulmi ta rarrabu, kowace ƙasa kenan shugabanta, wato head of state ɗinta da president ɗinta, shine imamin su. Shi yasa mu nan ƙasar mu, wanda suka ɗauki makami suna kiran kansu za su yi jihadi, to wayannan ba jihadi suke ba, domin ba a jihadi sai da imam. Innamal imamu junna yuqatalu min wara'ihi, sai daga bayan shugaba ake yi. Wanda ya ɗauki makami ya fita daga hukuma, to wannan ba imam ba ne, ana kiransu ahlul baghi. Wayannan ana kiransu secessionist, ana kiransu, me yake da suna kuma, dissidents. To ana yaƙin su har sai sun ajiye wannan makamai. Shi zalunci, kamar yadda muka gaya muku yanzu, ya haƙaƙa a duniya. Ga Masjid al-Aqsa, masjid na uku, an kulle shi, wanda kuma Allah ya ba da izini cewa inda ba dan ana tunkuɗe mutane ba, to da za a rusa masallatan Allah. Shi Masjid al-Aqsa ɗin nan sun baɗa suna son su rushe shi, har dai sun samu lokaci ana yaƙi tsakaninsu da ƙasashe, Suna ƙoƙarin yanzu a ce wani abu ya faɗa mishi ya rushe, sai kuma a zo a ƙiyarda musulmi su ci gaba da sallah a ciki, domin za a ce ai sai an gyara. To sai an gyara nan, sai an yi shekarun da matasa sun tashi sun saba ba a sallah a wurin. Shine su. Su kuma halin musulmi yau da wannan yaƙi da Trump yake yi a Iran, halin su kamar yadda wani mawaƙi yake cewa: "Wa yuqdal amru hina taghibu taymun wa la yusta'dhanuna wa hum shuhudu, wa innaka law ra'aita abida taymin wa tayman qulta innahum al-abidu." Halin musulmai ya zama cewa yuqdal amru, ana yanke al'amari ma ba a shawara da musulmi abin da ya shafi ƙasansu da dukiyarsu da rayuwarsu. A wani wuri ake yanke shawara. Yaƙin nan da aka kai wa ƙasan Iran, wani babban attajiri biloniya daga ƙasashen Larabawa ya rubuta wasiƙa ya aika wa Trump a shafin kowa ya gani, ya ce wa ya ba shi izinin ya kai wannan hari? Tambaya ce inkari. Bai shawarce su ba, bai gaya musu ba, bai kuma duba musibar da yaƙi ke zuwa da shi ba. Kawai ya tashi ya faɗa ma Iran don maslahar shi, ba don maslahan ita Iran ba, don maslahan kuma ƙasashen Larabawan da suke maƙwabtaka da su ba. Halin da muka koma kenan. Shi Trump ya faɗa, ya fito ya ce duk inda aka taɓa Kirista a duniyan nan, shi shine limaminsu, shine imaminsu, kuma zai kare maslaharsu. Har ya kawo mana hari Najeriya da sunan mu muna musguna ma Kirista, alhali ba ma yi. Ya ce zai kare su. Mu musulmi, ina namu imam inda cewa in an taɓa musulmi ko ina zai kare haƙƙin musulmi? Ina yake? To muna da laifi wurin Allah. Amma kuma in ba ruwan alwala, me aka ce ka yi? Taimama. In ka ga mai yaƙin wanda ya ce shi ya zo ya taimaka wa masu cutanku, kaga mai yaƙin, in kai ba za ka yi yaƙin ba, ka taimaka mishi maimakon ka yi wani abu wanda ba zai rage mishi ƙarfi, kuma ka mishi addu'a Allah ya bashi me? Allah ya bashi nasara. Shi ne mawqif na musulunci, ba a tsaya a gefe ba ana kallo. Ku sa Allah a gaba ku yi addu'a, kuma Allah ya ce zai lalle zai taimaka ma wanda ya taimake shi. Innahu laqawiyyun aziz. Allah mai izza mai ƙarfi ne. Kuma za ku gani bi iznillahi, tunda an fito da sunan addini, bi iznillahi, dan Allah ya tabbatar da addinin shi shine addinin gaskiya. Bi iznillahi, wannan shine ƙarshen wannan cutar da America take yi wa ƙasashen musulmi, insha Allah. Ba yanzu zai faru ba. Baitul Maqdis an kama shi, Crusade, shekara 192, amma Allah ya fitar mana da Salahuddin Ayyubi. Ba Balarabe ba ne, Kurdi ne, ya iya haɗa kan musulmi. Shi ma lokacin akwai sarakunan musulmai da khalifan musulmai a Baghdad, dukkansu ba su iya komai, amma Allah ya ba shi iko ya kama wannan True Cross, ya karya shi, ya batar da shi, ya maida Baitul Maqdis hannun musulmi, wanda ke tana hannun musulmi tun lokacin har yanzu. Muna fata Allah ya tsare muna Baitul Maqdis. To, allazina in makkannahum.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
To wanda Allah ke ba nasara ga sifofinsu. Shi yasa in za ku taimaka wa musulmi, ku roki Allah ya ba su sabati akan addini. Alladhina in makkannahum fil ardi, wa'annan wanda in mun ba su ƙarfi a duniya muka tabbatar da su bi nasrihim, cewa Allah ya ba su ƙarfi da nasara ala aduwwihim, akan maƙiyansu.
To me suke yi? Aqamu salata wa atu zakka, suna tsayar da sallah, kuma wa atu zakata, suna ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar, suna yi umarni da abin da yake a sananne a addini, kuma suna hani da munkari. Wannan jawabi ne, wa huwa jawabu silatul mawsul wa yuqaddar qablahu hum, wato za a ce humul ladina, su ne wa'anda Allah ke tabbatar da su a duniya, ya ba su ƙarfin. Walillahi aqibatul umur, kuma makoman al'amura duka zuwa ga Allah ne, wa ilaihi marjuha fil akhirah, wa ilaihi, haka nan kuma duka al'amura suna komawa ga Allah ranar tashin kiyama. Saboda haka ƙarshen al'amari zuwa ga Allah ne. In dai mun dogara da Allah kuma da Allah za mu yi, insha Allah ku tabbata Allah ya ba da nasara. Sai dai me? In an ba da nasara, a tsayar da sallah, a ba da zakka, a yi umarni da abin da aka sani, kuma a yi hani da munkar. To in an yi haka, insha Allah za a yi. So muna fata insha Allah ƙasan Iran muna mata addu'a Allah ya bata nasara, kuma muna roƙon Allah kuma ya inganta addinin su yanda zai zama sun iya haɗa kan musulmai gaba ɗaya. Daman ajnabi wanda yake ba Larab ba ko ajam ya sha iya taimakon musulmi, kamar yadda muka ce Salahuddin Ayyubi. Saboda haka in shugabannin Iran ne Allah ya zaɓa a wannan zamani su iya muna abin da Salahuddin Ayyubi, to Allah ka gaggauta ka ba su nasara su iya yin wannan. Ba ma tsoron shugabanninsu, ko da ke bambancin aƙida, amma ni da na je wurin aka ce laysal mu'ayyan kal mukhbar, laysal mu'ayyan kal mukhbar. Eh, duk ya zo da ma'anan gani ya kori me. Saboda haka kan wani ya zo ya bani labari, shi sa wani lokaci in an ce in shiga sai in shiga, don kan wani ya zo ya fara man musu. Shi sa na shiga daji, in na yi magana sai in ji kowa ya tsit, domin me sai mun musu ya shiga dajin mana. Na shiga ƙasar Iran, na ji shugabanta wanda ya faɗo a cikin jirgin sama ya yi wa Annabi salati, ya yi wa sahabban manzon Allah salati, kuma ya yi maganan cewa musulmi mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. To kai wanda kake so mu je yayin na maganin mana, tunda sun ce mu haɗa kanmu, kuma ya wata magana ya ce duk inda musulmi suke yaƙi ana zaluntar su, ƙasar Iran za ta tsaya bayan su ta taimaka musu. Wannan magana ban taɓa jin ta a cikin wani shugaba ba sai shi. Lokacin da ana tsoro a yi wani abu da yake ya saba ma Turawa, sai Allah ya fitar mana da su. Saboda haka ku taya su addu'a. Mu a ƙasar nan ba wani abu da za mu iya sai addu'a, amma kuma me mu ji da kayanmu na nan, mu haɗa kanmu. An ce ba a yin abu sai da shugabanci. Mu haɗa kanmu. Ƙasa daula ta hukuma, ƙasa ce haɗin gambiza. Abin da muka lura, musulmi a Najeriya ba su da sauti ɗaya da yake musu magana akan maslaharsu. Babu wannan sauti. Amerika ta jeho bom a ƙasan Yabo da kuma ina Kwara. Ba mu ji sauti mai ƙarfi babba na manyanmu musulmai ya fito ya ce wannan kuskure ne, ka sake yin haka. Kuma ranar Kirsimati. Sannan kun ce Kirista kuka zo, Kirista nawa ne a Sokoto? To rashin wannan sauti ɗaya mai ƙarfi wanda zai musulmi za su iya magana shine matsalar mu. In mun samu wannan sauti, insha Allah al'amarin musulmi a Najeriya zai sauƙi. Ta yaya muke cewa muna da komai, an haɗa komai na mu'assasat da zai haɗa kan musulmi, duk an ƙara komai, kamar fitila ce, ga ƙwai mai kyau, ga batiri sabo, komai cike yake, abin da kawai ya rage a kunna a haɗa wayoyin, sai me? Sai wuta ya fito ko? To haɗa wayoyin ya rage muna. Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs, gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, duka gwamnati sun yadda da wannan mu'assasa, ita ce take magana da yawun musulmi, sun yadda.
Kun ga muna da tocila, muna da wurin magana. To matsalan kawai da za a gyara shine ita wannan mu'assasa ɗin da ta haɗa kan musulmin Najeriya gaba ɗaya, ita ce za a yi wa gyara domin fitilar ta kunnu. Kuma gyara ne mai sauƙi. Su shugabanninta, President General, wato shine Sultan of Sokoto, Deputy shine Shehun Borno, su tsaya akan royal father ɗinsu, su tsaya akan patrons ɗinsu na musulmi Najeriya gaba ɗaya. Muna buƙatan su don haɗin kai. Amma Supreme Council for Islamic Affairs ya kamata ya zama yana da president. Wannan president kuma an zaɓe shi ne. Wa ya zaɓe shi? Duka ƙungiyoyin musulmi duka gaba ɗaya, da sunna da shi'a da waye duka su shiga, kowa ya kawo nashi wakili, don ba a son a bar wani musulmi a waje. Su kawo nasu wakili, su council, su ba president, elected president shawara. Saboda haka abinda muka yanke shawara, shi wannan president ya yi magana da yawun musulmi gaba ɗaya. Me yasa muka ce a yi haka? Domin president ɗin da muka zaɓa mu, akwai wanda zai iya kwance shi ya ce ba president ɗinmu ba? Amma mun bari akan haka, gwamnati ta san yadda take tsiyan. In kana da wani alaƙa da ita, ita ta naɗa ka ko ita za ta iya saukar da kai, to komai ne za ka iya gaya wa gwamnati. Saboda haka ya zama dole ne, ba wai mustahabbi ba, ba wai sunna ba, farilla ya zama a gyara, tunda da sunan mu suke magana na musulunci, a gyara ta, a samu elective president, a yin kai term, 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 wanne ya kama, wanne ya kama, wanne ya kama, kamar yadda sauran suke yi. Wani zai ce, ya kuke kwaikwayo da su? Allah ya ce mu yi kwaikwayo da su. Wallazina kafaru ba'duhum illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadin. To tunda mun ga suna yi kuma yana musu aiki, mu ma mu yi haka. Allah ya shirya da mu. To da wannan ne muka zo ƙarshen wannan tafsiri na wannan shekara. Allah ya nuna mana shekara mai zuwa. Allah ya sa ibadar da muka yi duk karɓiya ce. Sannan kuma ga bayin Allah da suka samu zuwa, muna godiya ƙwarai. Allah ya baku ladan wannan, ladan duk tafsirin da muka yi kuma Allah ya baku. Akwai farko His Excellency Senator Ahmad Muhammad Makarfi, former governor na Kaduna, kuma His Excellency Dr. Mukhtar Ramalan Yero shi ma ya zo. Alhaji Isa Muhammad Ashir Kudan ya aiko wakili, wato Sarkin Bai Zazzau ya aiko nashi representative Malam Umar Ibrahim Talha. Sannan Alhaji Suleiman Dauda Baba Addini shi ma ya samu zuwa, Captain Idris Muhammad, Chief Imam na 44 ya samu zuwa, CSP Khalid Wada Khalid, Imam na Police College shi ma ya samu zuwa, Alhaji Yusuf Shehu Makarfi, Alhaji Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, Muhammad Awwal Alwazir, shine Honorable Rayyan Hussein, Chairman na Kaduna South Local Government shi ma ya samu zuwa, Malam Tahir Baba Ibrahim, shi ya representing Barrister Umar Tahir ya samu zuwa, Honorable Alhaji Nasiru Haruna Rigasa ya samu zuwa, da mutane dai da yawa wayanda suka zo, lokaci ba zai bari mu faɗa ba, amma duk wanda ya zo Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya biya shi. Akwai Hajiya Fatima, matar marigayi Alhaji Bala Kankamba, ta ba da 20,000 a ba marayu, Allah ya saka mata da alheri. Sannan kuma Alhaji Sadau Musa Salisu ya ba da 80,000, 50,000, shi ma a sa su addu'a, au a sa asusun masu da'awa na Ashaka, Baban Chinedu, 50,000 ya bayar, Allah ya saka mishi da alheri. Cikin wayanda suka biya abubuwan da aka yi na Rediyo Kaduna, akwai shi kan shi kwamiti na tafsirin masallacin Sultan Bello, Urban Shelter Abuja, Senator Ahmad Muhammad Makarfi ya ba da nashi taimako, Masanawa Cosmetics Kaduna, Alhaji Tasi'u Haladu mai magajin garin Kwari, Kwari ko Kwaru, mai maganin kwari kai, Alhaji Tasi'u Haladu mai maganin ƙwari, Rural Homes Limited Abuja, Honorable Barrister Abubakar Muhammad Gandi, Al Khadija Agrochemicals Enterprises, Honorable Alhaji Sani Suleiman, Honorable Alhassan Ado Doguwa, Kano State. Muna muku godiya ƙwarai da kuka yi. Bari zan yi magana da Turanci domin kullewa don masu jarida wanda su ɗauka. This brings us to the end of this year's session of Tafsir, praying that Allah accept our endeavor and forgive our mistakes. Allah the Almighty has emphasized to us the need for peaceful coexistence and the need for good leadership. As for Muslim matters, it has become paramount in the face of foreign interference that threatens our collective existence, no doubt. Muslims are facing an occult war against their Sharia law, unity, and even existence in certain regions. Therefore, the need to reorganize the Nigerian Supreme Council for Islamic Affairs, which is the apex Islamic authority in Nigeria, established in 1973 to cater for, preserve, protect, promote, advance the interests of Muslims, Islam and Muslims throughout the country, and has been responsible for the unity of Nigerian Muslims as the official body recognized by the Nigerian federal and state governments coordinating the affairs of Islam in Nigeria. The need to reorganize stems from the fact that the dynamics of current challenges demand robust and proactive leadership, not constrained by other factors that can suppress the interest of the Ummah. In the reorganization, His Excellency the Sultan of Sokoto and the Shehu of Borno remain the royal fathers and patrons of this institution, which will have an elective executive president representing all Muslim sects, organizations, and persuasions. We thank the federal government for the miraculous reduction in food prices generally. However, the cost of farming should concurrently be lowered miraculously, especially as the farming season is just about 2 months away. We refer to fertilizers, herbicides, insecticides, and implements. We thank the Kaduna State government, headed by His Excellency Governor Senator Uba Sani, for the improved security situation in the state and his emphasis on rural projects. We thank the committee for this year's tafsir, headed by Chief Imam Professor Muhammad Suleiman Adam, and the management committee of Sultan Bello Mosque, headed by Waziri of Zazzau Emirate, Al-Qadi Muhammad Inu Aminu. We thank the following media for their coverage of the tafsir. They are FRCN, Liberty, DITV, Alheri Radio, and Vision FM, and KSMC Radio, and all the sponsors which I've mentioned before. We thank our social media crew, Malam Salisu Webmaster, Abu Malik, Aliyu Hamza, and others. We thank the security structure headed by Colonel Sambo Diri, retired, and his civilian assistant, Malam Abdullahi Umar. This structure includes the Jibwis, Kaduna and Jos First Aid Groups, the JNI First Aid Group, the Hisbah Group, the NIMSA Group, the Road Safety Corps, the Nigerian Police, the Department of State Security, the Federal Road Safety Corps, Nigerian Civil Defense Corps, Ummah Battalion Hunters, Asamji Initiative. This year we are giving awards to eight people. The first person is Sheikh Dr. Muhammad Tukur Sani Jangebe for his role in teaching, preaching, and development of Zamfara State, to be received by Qadi Bello Abubakar Fari Gusau on his behalf. Then we also giving the members of Mega Farm Project who diligently executed the last season farming with minimal production cost. This emphasizes the need for good teamwork, honesty, and discharge of duties with conscientiousness. They are Malam Sani Saidu Malumfashi, Colonel Hassan Sheikh Sambodiri, retired, Sheikh Nuhu Al-Hafiz, Saleh Buhari Bello, Musa Mustafa Jamilu Al-Hassan, and Mubarak Gumi. So this brings us to the end of our tafsir session. May Allah bless what we have done and accept it, and also cure all our problems in Nigeria. See that we have peaceful coexistence, we have peace and tranquility, and also progress.
May Allah bring our minds together to see that we do what is right in this nation, especially things related to corruption, insecurity, and poor education. May Allah be with us and assist us. So masu prize shi kenan sai su. Akwai ina Kadi Bello daga Gusau, ina yake? Ah, bai shigo da shi ba? Oh, gashi na, bismillah. Oh, amma we forgot Nagarta Radio. Wai rubuto mu wayannan suna amma ce Nagarta su ne kan gaba kullum. Nagarta. Kawo. A kawai ai sauri sauri ba ta yi. Matso.
Kadi.
A zo nan.
Nan za ka zagayo nan.
Kakku damu Zamfarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Qadi Bello Abubakar Fari.
Masha Allah. Masha Allah.
Gusau zai karɓi wannan kyauta zuwa Sheikh Dr. Muhammad Tukur Sani Jangebe. Bawan Allah nan yana koyarwa da ilmantarwa da karantarwa da yin ƙoƙari da yawa a ƙasar Zamfara. Yana daga cikin ɗaliban malam, saboda ya kamata shi ma ɗan girmama shi a karrama shi. Ga wannan sai ka kai mishi.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
To yayi kyawa.
Madadin Dr. Tukur Jangebe muna godiya, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah shi ƙara ma lafiya.
Malam Sani.
Sani Manumfashi, taso.
Wayannan bayan Allah, Wannan bayan Allah Mega Farm.
Malam gashi.
Kun san noma yana buƙatar abubuwa da yawa, yana buƙatar kula. Duk abin da za ka yi wa gona, in baka da mai kula da gonan nan, to kawai ka ce an sace.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka bayan Allah nan a Mega Farm ɗin wacce shekara sun ba da ƙoƙari ƙwarai da gaske, da kuɗi kaɗan sun yi muna aiki. Ya ga ya kamata don a kwaɗaitar da su da kuma ku sani riƙe amana da ƙoƙarin yin aiki shine jarinka. Saboda haka ga wannan kyauta ba Mega Farm sun baka na taimako. Allah ya saka da alheri, sa ƙara ƙwazo.
Insha Allah malam, Allah saka da alkhairi.
Sai wai kuma sai Colonel, ina Colonel?
Colonel Sambo Diri. Hassan. Colonel. Ina Colonel Sambo? Ga yawa to zo.
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, Colonel Sambo shi ma ya taimaka ƙwarai da gaske, yana cikin team ɗin. Akwai good teamwork, shine soja ke koyarwa. Duk wani aiki in kana so aiki, in ba soja to na ƙasi ne.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Thank you, sir. Na gode.
To, Malam Hafiz.
Malam Nuhu Alhafiz.
Malam Nuhu Al-Hafiz, Sheikh Nuhu Al-Hafiz yana cikin team ɗin.
Yawa.
Duk wani aiki ba malami shi ma na ƙasi ne.
Ƙwarai kuwa.
Allah Muna godiya.
Masha Allah.
Jazakumullahu khair.
To, sai Sale Buhari, shugaban ɗalibai.
Malam Sale Buhari. Shugaban ɗalibai. A daga zagayo nan. To ai kuna neman kula shi ne. Wa alaikum
To, assalamu alaikum. Malam Sale Buhari yana cikin team ɗin da suke wannan aiki, kuma shi ne shugaban ɗalibai wannan makaranta. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba ku haɗin kai.
Amin.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Mun gode.
Sannan ina Mubarak, zo.
Mubarak Dr. Ahmad Abubakar Muhammadu Gumi, Honorable.
Ta alhamdulillah, assalamu alaikum. Sa Allah ya saka musu alheri, yana cikin team wanda suke wannan aiki.
Ƙwarai.
Ku sani fa ba biyan su ake yi ba.
Ƙwarai.
To, sai Malam Jamilu.
Jamilu.
Malam Jamilu yana cikin team ɗin, kuma kamar shine sakatare ma na Mega Farm.
Shine.
Kuma gaskiya ina yaba aikin da yake yi. Yana aiki ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka ma da alheri.
Amin. Thank you, sir.
Ba da ban son kai ba, da zan ce in mutum na neman ma'aikaci mai kyau, mai kirki, mai tsare haƙƙi, to ga ka ga Jamilu. Amma ba za mu baka shi ba, ba za mu baka ba.
Allah ya saka da alheri.
Gaskiya ne, Allah ya albarka.
Sai Malam Mustapha Musa Mo
Musa Mustapha, sarkin mota.
Ko
Yawa.
Musa, to assalamu alaikum.
Ƙwarai kwa.
To ga fuskance su.
Matso.
To kuma duk aikin da za ka yi, in ba mai hankuri mai tuka mota da kyau ya kai ku ya dawo da ku lafiya, to wannan aikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka muku da alheri. To shikenan. Eh, ai kowa yanzu wanda duk wanda zai jawabi yayi yanzu. Duk wanda zai
Kamar yadda Malam ya ba da umarni cewa mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, shi zai yi jawabi. Sai ya ce to akwai ƙanin shi, shi ne ya ce Dr. Muhtar Ramadan Yaro shi zai yi jawabi a madadinsu. Your Excellency, bismillah.
Kai mishi can, kai mishi can ko?
Ya, nan.
Oh, to.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina son nema Allah mai kowa mai komi godiya da ya raya mu kuma ya kaddara muka taru a wannan masallaci, wannan makaranta mai albarka na Sultan Bello, domin rufe tafsir na bana na azumin da aka yi na bana. Muna roƙon Allah ya gafarta mana laifukanmu da kurakuranmu. Sannan muna roƙon Allah ya taimake mu a dukkanin al'amuranmu.
Amin.
Kuma Allah karɓi dukkanin ibadanmu, kuma Allah karɓi dukkanin addu'o'inmu, kuma Allah ka zauna da mu lafiya.
Amin.
Kamar yadda aka umarce ni da in yi magana a madadinmu a ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Ahmed Muhammad Makarfi. Saboda haka ina magana ne da yawunmu, kuma ina son na ce muna godiya ga wannan makaranta wanda aka asasa ta shekaru da yawa, waɗanda suka asasa ta tun daga babanmu, kakanmu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da dukkanin wanda suka yi gwagwarmaya har muka kawo yau, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Wannan makaranta ba ƙaramin makaranta ba ne, kuma tana shaping ɗin al'ummar jihar Kaduna da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Wanda duk ya tsaya a nan ya kalli cikin masallacin nan, ya ga al'umman da suke a nan wurin, kuma mafi yawanci matasa ne, lallai cewa wannan makaranta ta ci gaba, kuma Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara hikima.
Amin.
Kuma dukkanin abubuwan da ake yi a wannan makaranta na wayar da kan al'umma da fahimtar da mu addini da karantar da mu addini yana amfani, domin gashi mutane waje ma akwai mutane da yawa waɗanda kuma suke saurara a kafafen watsa labarai, su ma suna nan da yawa. Saboda haka muna roƙo kada malam ya gaji. Duk abin da ka zauna za ka yi, in za ka faɗi gaskiya, za ka tattari da ƙorafe-ƙorafe da criticisms. So malam, kada a damu da abin da za a faɗa, a faɗi abin da zai amfani kowa da kowa. Ko bayan baka ko bayan ba mu, wata rana za a faɗi cewa lalle an faɗi wannan gaskiya, komin ɗacinta. Kuma yadda ake gaya ma shugabanni gaskiya, ina roƙo a ci gaba da faɗan gaskiya, ko da a gabansu ne ko da a bayansu, domin za su ji, za kuma su ji labari, kuma za su tabbatar da haka. Ko da kuwa zai sa ba za su yi ma'amala da ku ba, ko da kai ba, ko da waɗanda suke tattare da abin, a faɗi gaskiyan, akwai ran da za su yi amfani da gaskiyan ko za su yi nadama da mun bi abin da aka faɗa da mun samu sauƙi. Saboda haka muna kira da a ci gaba da wannan, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya albarkaci wannan makaranta, Allah ya albarkace mu baki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, Allah ya saka da alkhairi. An ce in kira Chief Imam na 'yan sanda minti 1.
Sannan na soja ma shi ma an ce minti 1. To mala ya ƙara muku minti ɗaya ɗaya, ya ce minti biyu biyu. Akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ka nawwara kabarinsa. Wannan makaranta da ya assasa mana, yau shekaransa 34 da rasuwa. Ya rasu 1992. A ce har yanzu wannan makaranta tana ci gaba da rayuwa. Lallai wannan bawan Allah ya assasa alkhairi. Idan mutum ɗaya ya shiryu ta ƙarƙashinka, an ce ya fi ka samu ainihin jajayen raƙuma ko jifa-jifai a wannan zamani. Allah kaɗai ya san al'umma da suka amfana. Ya tafi kuma ya bar ainihin magajinsa Dr. Ashek Ahmad Mahmud Gumi. Allah ya ƙara maka haƙuri, Allah ya ƙara maka ɗaukaka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan makaranta Allah ya ɗaukaka ta. Commissioner of Police ya ce a isar da saƙonsa wajen Dr. Ahmad Mahmud Gumi cewa yana can ƙasa mai tsarki, ya je aikin umra, kuma Allah ya dawo mana da shi lafiya. Ya ce Allah ya ma wannan makaranta albarka, kuma yana maka murna farkon Ramadana yau gashi kuma za a kulle wannan tafsiri. Allah ya sa a kulle lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu, kuma ya ce ɗaliban wannan makaranta su yi amfani da karantar wanda ainihin malam ya mana, a sa shi a fagen aiki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Second 44 ko? Barai, Chief Imam. Karamakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin amincewarsa da ikonsa ya ba mu halarta wannan guri a wannan rana mai albarka, inda babanmu Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yake rufe wannan tafsiri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ibadojin da muka gabatar a wannan wata mai albarka, Allah ya karɓa mana su.
Amin.
Kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana su baki ɗaya.
Amin.
Wannan makaranta mai albarka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata albarka.
Amin.
Muna ƙara addu'a ga kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe shi da rahama.
Amin.
Da duk jagororin da suke jagoranta wannan makaranta tun daga zamanin shi har zuwa yanzu, wanda suke sun rasu, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu.
Amin.
Waɗanda suke raye, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu albarka.
Amin.
Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa: "Idza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa min salasi: sadaqati jariya aw ilmun yantafa'u bi aw waladun salihun yad'u lahu." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya rasu, dukkan ayyukansa sun tsaya sai abubuwa guda uku. Na farko, sadaqati jariya, shine aikin da mutum ya mutu ya bari al'umma suke amfana. Sannan yake cewa sai ilimin da mutum ya tafi ya bari. Wannan makaranta malam shine ya assasa ta, kuma gashi dubbunan al'umma ba ma a Najeriya kawai ba, har a ƙasashen waje suna amfana da shi.
Don haka muna da yaƙini, muna da tabbacin malam yana samun ijara daga wannan makaranta da tafiya bari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa albarka.
Amin.
Abu na ƙarshe shine awwaladun salihun yad'u lahu. Kamar yadda muka sani, malam ɗa ne ga marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ga jikoki da ƴaƴaye ana ta hidima wa addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya ƙara shirye mana da shugabanninmu. Matsaloli da ake samu a wannan ƙasa ta rashin tsaro, Allah ya kawo mana mafita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An ce in gabatar da Wamban Birnin Gwari ya yi jawabi a madadin kwamitin masallaci na Sultan Bello. Ranka ya daɗe, bismillah. An ce in gabatar da Mahadi Shehu a bashi minti 3. Sheikh Yusuf Muhammadu Sambo Mala ya ce shi ne na ƙarshe, da haka da ya yi ya gama. Don haka, Dokta, sai ka shirya, an ce minti 3. A. Za ka zauna ne ranka? To, zai yi. Allah ya ce zai iya abin.
Zan iya.
An ke iyo gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Masu girma da babban malamin mai karatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yana da wahala a ce yanzu in jawabi ga tsohon gwamna Sanata Ahmed Muhammad Makarfi. A ƙarƙashin ne aiki, ina permanent secretary, na yi ritaya a hannun shi. Ina gida zaune, a gwamna Mukhtar Ramalan Yero kira ni ya ce ina da sauran ƙarfi, in zo in ɗan ƙara aiki. Saboda haka masu gidana ne, Allah ya saka masu da alheri. Wanda dogon jawabi, sai dai in isar da saƙo wajen dokta. Ina zaune da wasu Fulani kusa da ni, shine suka ce in na zo in isar musu da godiya yadda malam ya kawo Fulfulde, ana Fulanci a wannan tafsiri. Sun ce suna ji daɗin wannan nasiha na Fulanci, sun ƙaru ƙwarai da gaske. Ana fata a ci gaba da yin haka. Sai saƙon mutanen Birnin Gwari, suka ce 'yan shekarun baya suna zuwa nan su yi karatu da yamma su koma. Ana nan sai waya ta tsinke, ba sa iya zuwa saboda sha'anin tsaro. Yanzu abu ya yi sauƙi, suna son zuwa, hanya ba ta da kyau. Tafiyan wata awa 1 ya koma awa 3. Suna roƙon malam wannan hanya tamu da ta lalace, a gaya ma masu wanda ya kamata a gyara mana hanya. Daga ƙarshe ina so jama'a su shaida cewa masallaci muna zaune lafiya ƙarƙashin limancin Profesa Muhammad Suleiman Adam da na'ibansa. Muna zaune lafiya, masallaci na ci gaba. Muna da ma'aikata sama da 30, ana masu welfare sosai. Ga gine-gine an gyara, kowa ya ga wannan yadda masallacin nan ya ɗauki kowa da kowa, babu wanda ya ƙosa. To muna zaune lafiya, muna kuma fata Allah ya ƙara zaune da mu lafiya. Dokta da yake zuwa nan ko da yaushe, muna gode ma Allah da ya ba shi lafiya kwana 30 bai taɓa fasawa ba, bai kuma makara ba. To muna fata Allah ya ƙara mashi lafiya da mataimakan shi gabaki ɗaya. Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai, Allah ya ba mu alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wambai, Allah ya saka da alkhairi. Akwai mai wakiltar gwamna wanda yake ƙarƙashin DG Tahir Tahir, shi ne Malam Tahir. To ka san gwamna ya magana, ai ba mai magana. Eh? Shi ne ƙarshe. So don haka muna sane da kai wakilin gwamna, insha Allah za ka zo kai magana na ƙarshe.
An ce in gabatar da baki abin magana, Dr. Mahadi Shehu, an ce minti 3.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Cikin duniya gaba ɗaya akwai mutane kala uku, ba na huɗu wallahi. Duk duniya, kowace ƙasa, kowace unguwa, kowane gida, kowane lardi, duk inda ka je, kowane yanki, mutane kala uku ke akwai, ba na huɗu. Na farko shine akwai wawaye. Na biyu akwai masu ƙabilanci. Na uku akwai 'yan ƙasa na gari. Wane ne wawa? Wawa shine wanda shi tunaninsa da hasashen shi da tsarinsa da ƙudurinsa da mafarkinsa komi ya ta'allaka a kansa kawai. Shi wawa in zai samu abinci ya ci, kowa ya mutu da yunwa. Shi wawa in zai zama cikin ƙoshin lafiya, kowa ya kwanta asibiti. Shi wawa idan yana da ruwan sha, kowa ya mutu da ƙishi. Shi wawa idan yana da sutura, kowa ya tafi zindir. Na biyu shine mai yawan ƙabilanci. Wane ne shi? Shi ne wanda kullum tunaninsa ƙabilarsa, hasashen shi ƙabilarsa, tunaninsa ƙabilarsa, ƙudurinsa ƙabilarsa, a mafarki ma ta ƙabilarsa kaɗai yake yi. Shi a wajen wawa, in dai ƙabilarsa na kwance cikin kwanciyar hankali, kowace ƙabila ta cikin tashin hankali, ba ruwansa. Idan ƙabilarsa tana da abinci, sauran ƙabilu su mutu da yunwa. Idan ƙabilarsa na da sutura, sauran ƙabilu su tafi zunubi. Shi mai ƙabilanci, ƙabilancinsa shine a kansa, a ƙwaƙwalwarsa, a ƙirazansa, a gaban jikinsa baki ɗaya. Na uku, ɗan ƙasa na gari. Wane ne ɗan ƙasa na gari? Shi ne wanda kullum tunaninsa tunanin ya za a iya taimaka ma mutane, ya za a iya ba da gudunmuwa wajen gina ƙasa. Shi ɗan ƙasa na gari, wani abu zai samu wani kilomita 1000, in ya ji labari sai ya ji abin nan kamar shi ya samu. Ƙoƙarinsa kullum wani ɗauki zai bayar wajen gina al'umma, wajen rage ma al'umma karsashi. To tambayar farko shine, su wane ne ke sanya mutane su zama wawaye? Shugabanni. Daga inda aka samu shugaba bai da adalci, bai da nasiha, bai da tausayi, shi iyakarsa daga shi sai ‘ya'yansa, sai matansa, sai ƙannansa, sai baruwansa, sai maƙwabtansa, sai ‘yan mutane ƙalilan, shi ke tilasta mutane kowa ya koma ni ma na koma kaina kaɗai na sani. Wa ke jawo a samu mai ƙabilanci? Shugaba wanda bai tunanin kowa sai ƙabilarsa, bai son kowa sai ƙabilarsa, bai ma kowa hidima sai ƙabilarsa, bai ma kowa tanadi sai ƙabilarsa, shi ke tilasta mutane banda wawaye ya sa mutane su koma su ma me suke so? Ƙabilarsu suke so. Sai ɗan ƙasa na gari, wa ke samar da shi? Shugaba. Shugaba mai adalci, mai tausayi, mai mutunci, mai ƙana'a, wanda bai cin amana, bai saba alƙawari, shi ne ke sa a samu 'yan ƙasa na gari suna biye da shi, suna taimaka masa. Amma duk a ƙasar da aka samu mai yawan ƙabilanci da wawaye sun fi 'yan ƙasa na gari, wannan ƙasar har abada ba ta samun ci gaba, ba ta samun natsuwa, ba ta samun kwanciyar hankali. Shi yasa yanzu ga ƙasanmu nan mun firgice. Mutanen arewa da aka sani da siyasa, wallahi mun ba kanmu kunya. Mun fahimci dai ba mu san siyasa ba kwata-kwata. An ci mu da siyasar da aka san mu ne muka iya siyasa. An mana amfani da siyasa, an zo an ci junanmu, an fi ƙarfinmu, an ƙasƙanta da mu, an kai mu ƙasa. Yanzu in ba rashin sanin siyasa ba, ya za a mutum ya zo yana neman maka matsayin sanata ko ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisar jiha, Ya maka alƙawarin ruwan sha, ko ya maka alƙawarin hanya, ko ya maka alƙawarin makaranta, ko ya maka alƙawarin abubuwa wanda tsarin mulki bai ɗora mashi wannan nauyin ba. Shi yasa yanzu ga shi nan 'yan siyasa, sanatoci, 'yan majalisar tarayya, majalisar jiha ba su iya zuwa mazaɓinsu wallahi. Sun yi mi? Sun yi alƙawarin da ba su iyawa, sun yi alƙawarin da ba hakkinsu ba, sun yi alƙawarin da baya kan wuyansu, sun tsorata, sun firgita yanzu. Daga ƙarshe, mutanen Arewa masu kukan cewa wai shugaban ƙasa Bola Tinubu mai ƙabilanci ne, mai son zuciya ne, baya da adalci, ku diba naku da ya hau. Ai cewa aka dimokuraɗiyya ansa ansa ce. Kai ka san cewa in aka baka kana wakiltar mi? Kana wakiltar yankin ka ne. Shekara 8 muka samu dama, ba abin da muka gani sai baƙin ciki, sai firgici, sai fargaba, sai tsoro, sai tashin hankali. Ƙiri-ƙiri aka sa ido ƙarƙashin shekara 8 ana gani ƙalilan mutane, mutanen Arewa akasari, suka karya Arewa, suka sace Arewa, suka ƙaskantar da Arewa, ana ji ana gani. Me yasa shi idan ya zo ba zai amfani da dama ba ya gina al'ummarsa? Idan babu ruwan sha a ƙaramar hukuma, me ya haɗa Bola Tinubu ruwan sha? Tambayi gwamnanka. Idan makarantunku sun lalace na firamare ko sakandare, me ya haɗa shugaban ƙasa da makarantun firamare ko sakandare ko asibitoci? Ku tambayi gwamnanku. Daga shekara 2015 zuwa wannan shekarar da aka zo, jihohin Arewa gaba ɗaya, 2015, 2015 zuwa wani lokacin, gwamnonin Arewa gaba ɗayansu guda 19 sun karɓi kuɗi fiye da tiriliyon 39. Sai ku tambaye su ina waɗannan kuɗi suke, ina kuɗi suke. Saboda ku karkata tambayoyinku, an riga an ɗauki hankalinku an maida ku gwamnatin tarayya gaba ɗaya, amma waɗanda suka ci duninku, sanatocinku, 'yan majalisarku, gwamnoninku, wakilanku, da waɗanda ake ba mukamai daban-daban a madadinku, amma su hau doron mukaman nan su zama manya-manyan mutane su talauta ku. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan.
A gurguje, Malam ya ce Abdullahi Musa ya yi magana, lauyin shi ya ce shi ya ja a can, da haka murya shi ta makale. Da haka a gurguje zan gabatar da a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin mataimakin shugaban majalisar malamai.
Muna addu'a Allah ya taimaki sojojinmu da ke filin daga wanda Allah ya riga ko ya ɗauki wa sojoji wanda addu'a wanda suke na yaƙin abubuwa, Allah ya taimaka musu.
Amin. Ya ce ba zai zauna ba, zo gaba mana. Allah ya ƙara mana.
Yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد ما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ba tashi akai ba, a zauna da Allah ya haƙuri. Muna fata, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'innan sojoji namu da suke fuskantar abubuwan da suke fuskanta na tsayawa tsayin daka don kare wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah, muna roƙonka, Allah ka taimake su, Allah ka yi masu jagora. Wa'inda suka koma ga Allah musulmi daga cikinsu, Allah ka ji kansu, ka gafarta masu, ka yi masu rahama. Wa'inda suka ji rauni aka kai su asibiti, Allah ka warkar da su. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. الفاتحة. Ni ma takaitattun bayanai zan yi guda uku insha Allah. Magana ta farko, Mai girma Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, muna maka addu'a Allah ya ƙara maka gudunmawa, ya ƙara ma jagora. Lokacin da Allah ya nufa Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya zama halifa akan wannan kujera, wanda ya ba mu goyon baya da ƙarfin gwiwa akan aikin shine mai girma Sanata Ahmad Muhammad Makarfi. Don a lokacin shi yake gwamnan Kaduna, kuma ni da marigayi Malam Abubakar Imam Ikaramu muka yi ta kaiwa da komowa gaban shi. Har ya kira muka tabbatar mai ga manufarmu, ga matsayinmu. Duk bayan an kai ruwa rana, a ƙarshe ce to mu je mu samu marigayi mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris, Allah ya ji ɗansa ya gafarta masa. Shi kuma da ya ji matsayinmu ya rubuta mana takarda zuwa ga Sultan na Sokoto, Maccido, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Daga nan aka yi approving ɗin abin da aka yi approving. Ba ƙa'idar shari'a, man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Saboda haka duk wannan alkhairi da mai girma Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yake yaɗawa na alkhairi a wannan gurin, mai girma Sanata Ahmad Muhammad Makarfi yana da kamasho a kai. Muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Wasu dattijan da muke da su manya a arewacin ƙasar nan, ba sai na bi su duka ba, amma daga cikinsu akwai marigayi tsohon minista, Wazirin Katsina, Alhaji Isa Kaita. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Ga ɗabi'a ta ina bin manyan nan gida-gida, wani lokaci yana gaya min dalilin da ya sa aka gina Sultan Bello. Ya ce da Kano Road suke zuwa sallah in sun zo daga Lagos. To in an je Kano Road, sai 'yan NEPU a lokacin sai su biyo su Sardauna, a riƙa jifan motocinsu, a jijjima wasu rauni, a fasa gilas, a doddoki wasu, suna kuɗinmu ne, kuɗinmu ne. Ya ce wata rana an dawo, sai Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya kira mai girma Wazirin Katsina, ya ce, "Minista, ba ka sama mana wani guri a nan unguwar Sarkin Musulmi inda za mu yi masallaci, mu daina zuwa muna faɗa da ‘yan uwanmu musulmi a masallacin Kano Road?" Shi marigayi Isa Kaita, Allah ya gafarta mai, shi ya ba da wannan gurin. Ya ce a lokacin duk filayen nan ƙarƙashin ikon shi suke. Ya ba da wannan guri aka shata ginin wannan masallaci. Allah ya ji kan a makwabcin masallacin nan Alhaji Mamman Kankiya da marigayi Alhaji Ibrahim Kano. Shi Mamman Kankiya suka yi zane, marigayi Alhaji Ibrahim Kano aka ba su kwangilar aikin gurin, su kuma su Sardauna da manyan bakinsu suka koma sallar Juma'a garin Rigacikun. To daga lokacin da aka gama ginin ne sannan suka dawo nan. Muna fata waɗannan iyaye masu albarka da shi babban malaminmu uba Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da suka yi aikin da suka yi suka koma ga Allah, muna roƙon Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya musu rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Yusuf Ahmad Sambo, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, duba da yanayin lokaci, akwai bayan Allah Alhaji Bashir Bala, Malam Ismail, Malam Gauran na mai Malam Abdulsalam, ga yar ma'azu can ma. Da dukkan yau ne ga su Malam Murtala da duka malam ya da fatan alkhairi. A gurguje za mu gabatar da wakilin mai girma gwamna, Malam Suleiman Baba Addini Ado Fara, Alhaji Buhari, duka suna ina ganin su. Ka zama irin sai a wata hankali. To mai wakiltar Tahir Tahir.
Kuma wakilin wakilin gwamna, shi ma Tahir Baba Ibrahim. Daga gare shi sai Chief Imamu zai zo ya rufe mana. Shugaban alaramomi, Alarama Ibrahim Muhammad, ga Malam Nasiru Hijir. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أفضل الصلاة وأتم التسليم على رسول الله الكريم المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Dr. Ahmad Muhammad Makarfi, mai girma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Alhaji Mukhtar Ramalan Yero Dallatin Zazzau, sauran iyayena da suke a wannan wuri, da malamai na, da 'yan uwana ɗalibai, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
A madadin babban darakta mai kula da harkokin addinin Musulunci a jihar Kaduna, Barista Tahir Umar Tahir, wanda shi ne aka wakilta ya wakilci mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, a wannan wuri. Muna tare da shi bayan sallah azahar wani abu ya taso na gaggawa, aka neme shi a Abuja, ya wakilta ni in wakilci mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, a wannan masallaci mai albarka, a wannan cibiya ta yaɗa addinin Musulunci da wanzar da zaman lafiya a tsakanin al'umma baki ɗaya. Mai girma gwamna ya ba da umarni a ba da saƙo na gaisuwa ta musamman ga jagoran wannan makaranta, Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, saboda goyon bayansa da yake badawa ga dukkan manufofi na gwamnatin jihar Kaduna, musamman abin da ya shafi ƙarfafa zaman lafiya da fahimtar juna a tsakanin mutane masu zama a wannan jiha waɗanda suke da mabambantan fahimta ta addini. Da girma gwamna ya ce a ƙara ma malam godiya saboda wa'azi da jan hankali da wayar da kai na samun haɗin kai a tsakanin al'ummar musulmi da kuma samun haɗin kai a matsayinmu na al'umma wanda suke zama a wani yanki. Sake yaba ma malam, domin duk manufofin gwamnatin jihar Kaduna za ka samu malam yana ƙoƙari wurin tabbatar da su da kuma wayar da al'umma kai a kansu, musamman magana aikin gona, wanda malam ya ɗauki wannan ɓangare ba wai ya kira ba kawai, a'a, ya zama shi ne jagora don nuna ma mutane amfani da alfanun da wannan sana'a da muka gada daga iyayenmu da kakanninmu, wacce ita ce abin alfaharinmu. Dole ne mu dawo mu zauna a kanta, mu rungume ta domin fita daga cikin ƙangin talauci. Girma gwamna yana godiya ga malam da assasa wannan mega farm da aka yi don ya zama mutane sun kwaikwaya, sun ga cewa lallai babu maraya sai rago. Allah ya saka mu malam da alkhairi. Bangare na uku daga cikin manufofin mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, shi ne inganta ilimi a cikin al'umma. A wannan ɓangare ma ya ce a isar da godiyarsa ta musamman da Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, domin kwanan nan kafin a fara azumi malam ya yi jagora Ya kawo jami'a daga ƙasar Egypt, Misra, wacce za ta ajiye ɓangarenta a wannan ƙasa, kuma ba a zaɓi ko'ina ba inda za a sa wannan jami'a sai wannan jiha tamu ta Kaduna mai albarka. Kuma ya ce a sanar da malam baya nan aka zo da waɗannan baƙi, kuma an karɓe su hannu biyu, ya kuma cika bukatocinsu, har ma ya yadda ya amince, ya ce za a ba da fili, katafaren fili a inda ake kira da Academic Village can a gefen Rigacikun, domin a tabbatar da wannan jami'a ta kafu, ta kuma yaɗa abin da ta zo da shi na manufa alkhairi da ba da ilimi musamman ga ainihin matasa na wannan jiha ta mai albarka. Muna amfani da wannan dama a madadin gwamnatin jihar Kaduna mu ƙara yin godiya ga wannan makaranta mai albarka da jagorancinta da kuma sauran al'umma waɗanda suke taimaka ma wannan makaranta. Kuma gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Uba Sani a matsayin shi na jagoran wannan jiha, gwamnan wannan jiha, a shirye gwamnati take ta taimaka ma wannan makaranta a kan manufofinta na alkhairi don tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'umma da kuma samun kyakkyawar fahimta a tsakanin al'ummar musulmi da kuma waɗanda ba musulmi ba baki ɗaya. A ƙarshe muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ma malam lafiya. Abin da aka gabatar na wannan ibada Allah ya karɓa mana. Wanda ya assasa wannan karatu, kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ni ina ɗaya daga cikin lokacin da aka nemi a tura waɗanda za su yi da'awa su karantar da waɗanda suke musulunta a kudancin Najeriya, shi ne inda ake kira da South South da South East. 16 ga watan Fabrairu 1992, wato wata 5 ko wata 7 kafin rasuwar malam. Ni lokacin mun gama haya Islam, aka ce a nemo waɗanda suke iya yin turanci, aka kawo mu muka yi interview a tsohuwar Jama'atu. Malam ya ɗauki kwana 3 yana mana daura ta methodology na da'awa, don inda za mu tafi ba mutane ne waɗanda muka sani ba, al'adunmu da ɗabi'unmu sun saba. Shida a wannan lokaci. Kuɗin motar da na biya daga nan zuwa inda aka tura ni ₦50. Wannan kuɗin motar da wannan kuɗin da aka fara bani ma su ne aure da su. Na tafi na je na zauna sati ɗaya. Allah ta'ala ya sa mata albarka, ya ƙara mata albarka. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Chief Imam zai fito zai yi addu'a, amma malam ya ce Janar Abdulkadir ya miƙo ko da salama ne. Mun san Usman Abubakar Mahmud Gumi yana da ciki. Duka yaya malam suna da ciki. Jiya mun yi ta kokowa mun ce su shigo, suka yi. Shi ma janar ɗin kokowa muke ta yi. Mun yi jihar minti 1 ba nan ba.
Ba abin da zan ce sai gode ma Allah kuma ƙara magabata. Allah ya ji kan magabatan mu gaba ɗaya. Kusan abin da ɗaya zan ƙara shi, wato marigayi Sheikh Abubakar Gumi da ya asasa makaranta, muna alhinin duk waɗanda suka taimake shi da waɗanda suka yi samu suka yi ladan ayyukan da ya yi. Allah kaɗai ya san yawansu. Wataƙila akwai waɗanda suka ma fi shi Domin Allah ya ji kan ɗan Afati, a ma'aikacin gidan rediyo, sanda ya zo ya sa abu zai yi recording, shi da malam bai hana shi ba, amma ba wani ba wanda ya sa shi, shi ya sa kai shi. Daga mafarin ɗaukan karatu kenan aka yi ta yaɗawa. Ina tsammani duk wani karatu da za a sa tun daga lokacin har zuwa nan da Sheikh Ahmad, Allah ya kuma ya samu ciki, kuma ya ba mu zuriya da za ta biyo bayan. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Janar Abdulkadir Abubakar Muhammadu Bello. Akan kalama sai kai mana addu'a.
Da takwas waɗanda suka taimaka, waɗansu ba da kuɗi cash, wasu turo ta account, wasu kuma su ba da check an je banki an karɓa, wanda jumlan kuɗin da muka samu a wannan shekarar shi ne 6,159,900 ₦100, wanda yake kuma mun kashe kusan miliyan 9 da wani abu da ana bin kwamitin tafsiri bashi na sama da miliyan kusa miliyan 3 da wani abu. Muna miƙa addu'a ta musamman ga dukkan jami'an tsaro, kowane irin nauyinsu, da irin gudunmawar da suka bayar wajen gudanar da wato wannan tafsiri, musamman na wannan shekara. Tun daga bara muka ga canji, kuma tun daga kan wayanda muke yau muke tare da su yau da kullum, su ne 'yan sanda abokanan kowa da kowa, wanda suke gaskiya sun taka wato gudunmawa, su ba da gudunmawa. Sojan birman hankaka su ma ba musu ba a baya, domin GOC da kanshi ya an je an ziyarce shi, wanda kanar ya je ya ziyarce shi, kuma ya turo mana mutanen su a wanda ake intelligence suna ciki. Jami'an farin kaya, daraktan su, ina jin daga farkon azumi zuwa ya zo nan makaranta, ya zo nan masallaci da makarantar nan su takwas. Shekaran jiya ma da shi muka sha ruwa, ya turo mana mutane, ya nuna mana ga waɗanda za mu nuna yi kusan su, akwai kuma wanda turo wanda ba kusan su ba. To sun zo suna tafi. Civil defense, muna addu'a ta musamman da su muke kusan kwana a wannan wurin. Sai an watse gaba ɗaya za ka gan su da motar su kuma suna nan. DPO Malali, shi kan nan gidansa ne. Addu'a. Castelia, Road Safety, wanda za su raka malam daga nan har gida suke raka malam lokacin na tafiya tare da su muke tafiya. To kuma nan kun lura ga tsarin da aka yi yanzu, ba maganar cunkoso da kuma tare hanya. Wannan duka muna ba da aiki, yana so ya ga ko ina aka shiga, yana so ya ga ana yi. Maganar noman da ya fara magana ba raba ƙaramin wahala da sha ba, amma ya ce sai an yi, kuma an yi, kuma an ga amfanin shi. Saboda haka muna fata Allah ya ba shi wuyan ɗauka, Allah ya ƙara ba shi haƙuri da juriya, sannan Allah ya sa mu dinga fahimtar abin da yake faɗa. Muna roƙon Allah mutum ya saka wa wayannan malamai da aka jera su a nan, ga su nan suna nan dukansu, kowanne yana ba su nashi gudunmawa. Allah rama mai jan baki, muna addu'a ta musamman, Allah ya ƙara maka nisan kwana, ya zama cewa kai ma ka sha miya sosai, wataƙila ka ƙara shekara 160 nan gaba. Ga Shek ɗinmu, Shek Yusuf Sambo, yana cewa Ƙur'ani nan da aka rubuta a Sultan Bello Mosque, ya turo wai ya rubuta cewa wannan Ƙur'ani na bashi shi don kada ka kana biya gani a gidan ta ce ka ga malamin malami ma tunda ya ɗauka mu ma bari mu fara ɗiba. Sai na ce a wannan an riga an rubuta ya zama wakati, ya bari za mu kai mishi nashi a gida da izinin Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya saka alkhairi. Dukkan jama'a da suka halarci wannan wuri, muna roƙon Allah ya saka musu alkhairi. Allah madaukakin sarki ya biya bukatu. Sallu ala nabiyil karim. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى محمد وعلى محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah ka nuna mana da baɗin baɗaɗa. Wayanda suka zo suka ciyar da abinci a wannan masallaci da sauran masallatai. Abin kwana a kowane wuni ana ciyar da mutum 1,200. In kuma ta Her Excellency matar tsohon mataimakin shugaban ƙasa ta kawo na mutum 350 take kawo, ana ciyar da mutum wato 1,000. قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.